Wata rabuwar ana yi ne don wasu dalilai, ba kowace rabuwa ba ce rashin mutunci ya janyo ta. Akwai rabuwar da za a yi, ita matar tana son rayuwar duniya da fankamawa, shi kuma mijin baya son haka, sai ta ga ba ta iya zama da shi, sai a rabu. Kasa akwai mata masu son jin daɗi, menene luxurious life kuke ta kome, wato rayuwan morewa, rayuwar holewa, shi kuma mijin baya son haka. Yau wato to shi kenan, to ciyaman ya ƙara bayani. Eh, wato rayuwa irin ta fankamawa ko idan mijin bai son haka, kasa akwai mata 'yan duniya, to sai ya ce to tunda haka ne, ni ba ni so, ke kina so, shi kuma aure ibada ne, mu'amala ce mai kyau, mu zo mu yi tsari mu rabu lafiya. Sai kaga sun rabu kuma suna gaisawa. Akwai wannan rabuwan da yawa, na samu wannan experience da yawa. Akwai wanda baya iya gamsar da matar saboda ita mace ce mai tsananin buƙata, shi kuma mutum ne da bai kai tsananin buƙatar ta ba, sai a raba. Ana kuma samun akasi, mijin da yake da tsananin buƙata, mace kuma da ba ta son haka, ba ta son a dame ta. Jama'a muna gane wannan? Wannan sai sa a raba auren. Akwai dalilai da dama da suke sa a rabu. Jama'a muna fahimtar wannan? Wani abu ɗaya zai sa ya rabu da mace saboda kawai bai jin daɗin abincinta, shi kuma yana son mata da ta iya abinci, sai ya rabu da wannan ya kawo wata. Kaga ba rabuwar rashin mutunci ba ne, ba rashin mutunci akai ba. Akwai matar da ba ta zama lafiya, ita kuma matsalar ta ba ta zama lafiya, to shi kuma baya son hayaniya, sai ce a rabu kai. Jama'a muna gane wannan? Akwai dalilai na rabuwa. To don an rabu to bai nuna rashin mutunci ya shiga ba. Ki zauna nan ki faɗi aibunsa, ki zage shi, ki aibata shi, ki rusa mutuncinsa, shi ma duk inda ya zauna ya rusa mutuncinki. Wannan ya saba musulunci. Idan kuka yi haka kun kauce wa tsarin Alƙur'ani, ba ku zama mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na gaskiya ba. Jama'a muna gane wannan? Mabiyan manzan Allah na gaskiya suna bin dokokin shari'a ne ko da abin nan ya saba wa ra'ayinsu.